Bayan mutuwanka sai sallah, shine na farko. Wallahi in sallah ta yi kyau, hatta a lahira wajen hisabi, awwalu ma yuhasabu bil abdi yawm al-qiyama as-salah. Sallah ita za a fara yi maka hisabi da shi. Idan yayi kyau ka tsira. Hatta bayanai sun zo cewa sallanka ta farilla ita za a fara dubawa. Idan ta samu matsala, sai a ɗebo su tarawihi, su nafila kafin azahar, bayan azahar, kafin la'asar, bayan mangariba, bayan isha, shafa'i da wuturi, a ɗan dudduba su, a ɗan tsantsame masu kyau masu kyau, a zo a fafface farilla, ka samu ka haye. Ka dubi wani adalci irin na Allah. To sallah ba ƙaramin ibada ba ne. Godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin halittu gaba ɗaya, kuma muna shaidawa lalle ba wanda ya cancanta a bautata masa sai shi. Kuma muna shaidawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam bawansa ne ko manzonsa ne, wanda annabin yake cewa an sanya sallah ta zamo sanyin idanu. Kun ji fa, an sanya sallah ta zama sanyin idanu. Magabata idan damuwa ya dame su, sai su yi alwala su fara nafila, sun san za su samu nutsuwa. Amma mu nan a cikin sallan ma damuwa ne. Kaga sai a binciki imanin mu kenan, don har ya kai in ka daɗe ma a sallan ma mu su fara mita ko kai da ka ɗebo damuwa daga kasuwa, ka ɗebo damuwa daga wajen aiki, ka ɗebo damuwa daga wajen iyalai a gida, ko ka samu ana haɗa maka zafin kai a gida, ko a ofis, ko a kasuwa, ko a wurin sana'anka, sai ka je an fara Allahu akbar Allah, ana kiran sallah kenan, azhar ta yi ko la'asar ta yi, ka ce alhamdulillah, bari ne alwala ta yi masallaci don in samu nutsuwa. A'a, sai dai kai har azhar yayi, har la'asar yayi, har mangariba ta yi, wai ma tambaya kake ko ba ka ba? To Allah ya sa mu dace. Bayan haka, ya ku bayin Allah subhanahu wataala, ku sani sallah haske ne mai girma wanda take haskaka zukatan masu sallah. Sallah haske ne mai girma. Mun hakaito wannan bayanin daga abin da ka karanta na karanta, dukan muka karanta, shine daga littafin Ahmad, don ya kulla babu ya ce faslun ko nurul azim, fasali ne na haske mai girma na me lissalah, na sallah. Yace tushriqu bihi qulubul musallin, tana haskaka zukatan masu sallah ita hasken sallah. Amma wala yanaluhu illa al-khashi'un, ba masu samun wannan hasken fa sai al-khashi'un. Mun karanta a wancan khutba da muka yi, qad aflaha al-mu'minun, ko sun yi rabo. Su waye? Alladhina ko ala salatihim khashi'un, suna da khushu'i a cikin sallansu. A sai kenan in kana so ka samu hasken sallah, ka karanta na karanta, malam mai Akhbari ya ce ba za ka samu wannan hasken ba sai in ka zamo mai khushu'i a cikin sallah. Shi yasa hudubanmu na baya za ka ga muna sallan, Allah ya ce tanha anil fahsha'i wal munkar, ita sallah. Amma yau musulmai sun ruɗe, musulmai mun rikici, saboda me? Amana yayi karanci, ba amana. Kana so ka yi hurɗa na ainihin arziki da wani, yana tsoronka kana tsoron shi, shi yana tsoron kar ka cuce shi, shi ma yana tsoron kar ya cuce ka, shi ma kar ka cuce shi. Ba haka ake ba ko? Misalai suna da yawa wanda za mu ba da Kai ma kana nan da misalai da yawa, ka yi hurɗa, abun bai yi ba, kawai ka haƙura. Wani ka yi hasara, wani ka yafe masa ma kawai ya je, wani kuma ka yi Allah ya isa. Amma fa dukka fa musulmai ne, kuma suna sallah khamsu salawat. To mu binciki sallan mu, tunda Allah subhanahu wataala ya ce tana hana alfasha da munana aiki, kuma amma me yasa muna yi? Muna sallar, a sahun gaba muke zuwa, mu ne a farko, amma ba ta hana mu aikin mummunan aiki. To akwai ayar tambaya akan sallar mu. Wannan shine gaskiyar magana. Akwai ayar tambaya akan sallah, don Allah ba zai faɗa ba sannan mu kuma mu ce ba haka ba. Allah ba zai ce kaza ne ba. Kamar misali, Allah ya ce zuyyina lin-nasi hubbu shahawati minan nisa wal banin wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fidda wal khayl al musawwamati wal an'am, ko menene, wal harth, dhalika mata'ul hayati dunya, har zuwa ƙarshen aya. Allah ba zai ce kai namiji kana son mace, kana son mata, mace ma tana son namiji, sannan wani ya fito a cikin namiji maza ya ce ni ba ruwana da mace. Kaga sai mu tuhume shi. Ba yadda za a yi wanda ya halicce ka ya ce kana da shi, kai ka zo ka ce babu. A'a, akwai matsala, akwai inda ka samu matsala. La'alla wata kana da aljin abin nan, wata aljana ta aure ka, kana saduwa da ita cikin baccinka, kana biyan bukatan ka, sau da haka ba ruwanka da yan adam. To kaga matsala kake da shi, ko ba haka ba? Kana da matsala kenan. To haka Allah ba zai ce sallan nan tana hana alfasha da munanan ayyuka kuma mu zo muna yi. Na gama wayannan har wayannan kinafas ɗin da bandits wai har sallan idi suka yi, ko? Ni na gani an tuttura sun yi sallan idi. Suna sallah ai, ko ba sa yi? Suna yi, amma ba ta hana su wannan mummunan aikin ba. Me yasa? Sallan babu khushu'i a ciki, ba khushu'i. Shi yasa ya ce wannan hasken da take haskaka zukatan masu sallah, ya ce ba masu samun wannan, ba masu riskan wannan hasken sai al-khashi'un, masu jin tsoron Allah, masu khushu'i, suna da nutsuwa, suna sallan nan bisa ƙa'ida, kamar yadda manzo Allah ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Ayyuhal ikhwatul musallun, afwan, ya ku ƴan uwa masu sallah, idan ka zo sallah ka yi ƙoƙari ka cire zuciyanka, ka shigo ɗakin da ake ce ɗakin Allah, ko? Ainihi kawai an faɗa ne, ba wai ɗakin ba ne, ko? Ba za ka shigo ka samu Allahn a ciki ba. Ka shigo ɗakin Allah, za ka gana da wa? Allah subhanahu wa ta'ala. To, i ƙoƙari ka cire zuciyarka daga wannan duniyar, don babu inda ya kai wannan wurin daraja a duniya. Haka ne? Sai wuri uku kawai. Sai Kaaba, Masjidil Haram, sai Masjidil Nabawi, sai Masjidil Aqsa. Wayannan su ne su uku da suka fi masallacin nan Badar da na anguwanku da kuke kamsu salawat. Amma da masallacin Juma'a na nan na Badar, da masallacin nan Tutu na nan Ɗorawa, ko da masallacin Village Market, duka ɗaya ne, ba wani wanda ya fi wani daraja. Illa wannan an keɓance ta da a zo a taro a yi sallan mai Juma'a. Bayan masallatai ya uku ne. To wannan wuri da muka shigo wuri ne da ya fi ko'ina daraja sai wuri uku kawai a duniya gaba ɗaya. Duk duniya. Komin fadan mai fada, ko fadan shugaban ƙasa ne, Ko fadan waye, wace fada ce tafi kowace fada kyau a duniyan nan? Wacce ce? Ta sarki Brunei? Ta waye? Ta White House ta America? Wallahi ba inda ya kai wannan wuri, komin kyansa, komin kuɗin da aka kashe masa. To ka shigo, za ka gana da Allah. To ka cire duk wani yamutsi, hayaniya ta duniya, cire shi a zuciyarka, ka riya cewa yanzu fa ka shigo, komai a dakatar. Shi yasa in za ka shiga, kashe waya, kashe shi kawai. Don daga wannan sallan fa kana gama shi, kai ba lalle ne ka gama ba, za ka yi tafiya lahira a cikin sallan nan. Za ka iya kuma kana gama sallan nan fa kabari ka fuskanta, don duk wani mutum da ya mutu a duniya ya mutu ne bayan ko kafin ɗayan sallolin nan guda biyar. Ko ya mutu bayan sallan asuba, ko ya mutu bayan azhar, ko ya mutu bayan magriba wai la'asar, ko ya mutu bayan magriba, ko ya mutu bayan mai isha, shine kawai. Ko akwai wani lokacin kuma daban? Wallahi babu. So da haka idan ka zo sallah, to ka kudurta, ka cire komai, ka aza wannan sallar naka ita ce ta ƙarshe. To kaga dole ka tsaya ka kyautata ta, ka yi ta mai kyau. Don haka cire duk wani abu na shugulgulun duniya, hayaniyan duniya, abubuwan duniya, duk cire shi. Wa ma fiha, da abin da ke cikinta duk cire shi. Washtagil, ka shagaltu bawan Allah, bi muraqabati maulaka, bautan Ubangijinka, fuskantan Ubangijinka, ka shagaltu da wani. Allazi tusalli liwajhihi, wanda kake sallah a fiskan shi, bi ma'ana kana fiskantansa kana sallah. Fiskanci Allah kawai. Sa zuciyanka yau ga ka gaban Allah, kana sallah, kana ibada, kana ruku'u gare shi, kana sujuda gare shi. Ka kudurta lalle wannan sallah taka kaman sallah ce ta ban kwana, don tabbas za ka iya gama sallan nan kafin ka yi crossing hanya mota ta buge ka, sai dai mu ji labarin wane ya mutu. Kai, Allah ya wuce nan. Kana iya gama sallan nan ka sa kafanka ɗaya ka taka waje, Allah ya zare ran, sai dai mu ga ka birkiɗe ka faɗi. Haka ne? Haka ne. Kana iya gama sallan nan ka koma gida ka ce bari ka huta, iya kwanciyan kenan, sai dai a kai ka kabari. Haka ne? Haka ne jama'a. So da haka kai sallah, sallah irin sallah ta ban kwana. Duk sallolin da ka zo yi, ka sanya khushu'i, ka sanya tawadu ga Allah subhanahu wa ta'ala wajen tsayuwanka, wajen ruku'unka, wajen sujudanka. Kar kai wasa. Kai da kake raye, ba wai dabaranka ba da ikonka da iya zilliya na mutuwa ya sa ka kawo wannan lokaci. A'a, lokacinka ne bai ba. In lokacinka ya yi, kalas. Walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Ka tsaya gaban Ubangiji da girmamawa a gare shi, da kabbarbarin da za ka yi, ka yi kabbara cikin nutsuwa. Allahu akbar. Kar ka zo kana kabbar Allahu akbar, sami Allahu liman rabbana wa lakal hamdu. Wannan baka shirya ba. Su tasbih a cikin ruku, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, subuhun quddusun rabbul mala'ikati war ruh. Ga sunan Tasbihai kala-kala, ka yi shi cikin nutsuwa, ka yi shi a hankali. Saurin da kake yin nan fa saurin tafiya kabari ne. Me amfanin saurin? Kai da kake saurin fa za ka waye gari sai dai ka ji ana ce maka man rabbuka, waye Ubangijinka, ka shafa kanka ka ji, ka ce ko mafarki kake yi, wallahi ba mafarki kake ba, kabari kake, ko ba ka fita har abada. Ko su ma kai aka kai ka, ban taɓa jin wani, kai ni kan ban taɓa ji, ban san ko kun ji ba, wani ya mutu alhali su ma yi har aka kai shi, aka gama binne shi kuma ya fito aka gan shi. Kai ni ban taɓa ji ba. Ai in ma baka ƙarasa ba, ai ina ga sai dai fa ka ƙarasa ciki kawai, ka yi haƙuri, Allah ka yi haƙuri. Ta ina? Eh, an jera itatuwa ba inda aka bar ma za ka sha iska. Bayan sa itatuwan fa wallahi ba su isa ba, sai an kawo ganyaye ko ciyayi an tattoshe. Sai ka ɗauka kamar abun ma na mugunta ne ko an tattoshe, ko sai a sake kwaɓa taɓo mai ɗan danko-danko, eh, a sake makewa, a toshe ko'ina, a tattake. Kai ne fa, ni ne. Sa'an nan sai a sake ɗebo wani wanda ya fi wannan danko a lafta maka. Ta yana za ka fita? In ka suma maka zafi ya farfado da kai, sai dai ka ce la ilaha illallah kawai ka saduda. To ta ina za ka faro? Ga ɗan ramin ba yadda za ka yi ka karkata ta dama ko ta hagu. Wani ma wasu kaman ko keta ne ma da kyar za a tura. Eh, da kyar za a tura abin sai ka shiga sut. Shikenan. Wallahi. Sai dai ka ƙarasa a ciki kawai. To kai da ka fuskanci wannan, ka fuskanci wannan zufan da yake wannan gabanka, wallahi nan har kana ɗauko mafici lokal fifita kana ta yi ko kafin liman ya zo, wallahi zafi da ya zo ma kawai ya ja dogon sura, kai da kake da dogon tafiya cikin kabari, zufa wani duk duniya ba inda ya kai wannan wurin zufa. Ko akwai? Ko kurkukun da ake cewa kurkukun wuri kaza ya fi tsanani bai kai kabari ba. Ko ya kai? Bai kai kabari ba. Saboda ana iya rayuwa a cikin irin wannan wurin. Ko ba a rayuwa? Ana rayuwa, amma a kabari ƙaryanka, in dai an kai ka baka ƙarasa ba sai dai ka ƙarasa a ciki Allah. Ba za ka yi rayuwa, sai dai wani ikon Allah kawai. Sai dai shi Allah da kansa ya shigo cikin lamarin a barka, ka yi ta rayuwa, wani irin rayuwa ne wanda Allah shi kuma zai maka. Amma dai a bisa tunani da ɗabi'a namu na ɗan adam, duk wanda ya shiga wannan wurin sunansa sori kawai. Ko? Ka kiyaye sallanka bawan Allah, saboda ita ce mafi girman ibada a wurinka. Bayan shaidawa babu wani ibada da tafi sallah matsayi da girma a wurinka kai musulmi, don ita ce take tsakanin bambancinmu da kafirai. Ko azumi wani abu ne wanda yake a gangan jiki ba a ganinsa, ko yana ɓoye, haka ne? Amma da yau ko sunan mutum kaji ya zo daga wata ƙasa, akwai mun yi aiki da wani a ainihin wata ƙasa a Malaysia, sunan shi John, amma musulmi ne. Mr. John musulmi ne, wallahi musulmi, asalinsa abin nan daga China ne, amma musulmi ne. Sunansa kuma John Muhammad, amma sunan da ya fi shahara da shi shine John. In ka ce Muhammad ba za a gane ba, sai dai ka ce Mr. John.
Amma musulmi ne. Don haka sunanka ko suna ne wanda yake da alaƙa da suna wanda yake da alaƙa da arnanci, amma kun muna ganin ka kana zuwa ana sallah da kai, to za mu manne ka ko? Amma ko sunanka Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sunanka ne ya kai ma annabi tukwara, ko ba haka ba? Amma azhar yayi ga kanan kana dinki a shago ko kana nan makwabcin masallaci, amma sai mu ga baka zuwa ayi sallah, ko baka tashi, ba ma cewa ko kyaman limamin kake baka bi, ba ma ga kuma kana tashi kai naka kai ɗaya. Da Allah ba za mu tuhume ka ba, anya wannan musulmi ba suna ba ne ko ka san arna arewan nan fa, ko ba haka ba ne? Sai ka fara cewa ka san fa arna arewan nan, arewan mu wallahi sai ka ji sunan mutum Haruna, Musa, Isa, yanzu ma suna sa Muhammad, ko? Alhali kuma ba musulmi ba ne, ga shige ga komai, amma ba musulmi ba. Amma yin sunansa ko da a yare su sunansa itace, amma ana kiran sallah da ya tashi, wallahi yana mutuwa kai da kanka sai ka shaida shi cewa musulmi ne, ana sallah jam'i ba ta wuce shi. Sai ce ah, sunansa fa hadari, ko ba sa sakawa sunansa hadari. To sunansa hadari, ina ruwanmu da sunan shi? Wallahi sallah ba ta wuce shi. Wannan shine shaidanmu. Dole kuma a yi masa sutura, a yi sallace shi, liman ya fito ya sallace shi, ko ba ka don liman ma yana ganin sa a sahu ana sallah da shi. Don haka shine mafi girman ibada, kar ka yi wasa da sallah, kar ka bar shedan ya yi wasa da zuciyarka, ya shagaltar da kai daga sallarka. Kana kabbarta sallah, akwai wani daga cikin magabata, lokaci an fara samun rudani, mutane ba sallar ne a gabansu ba, ya zo yake ce wallahi ya ajiye wani abu, amma wallahi ya rasa inda ya ajiye. Ya yi tunanin duniyan nan ya gano inda ya ajiye wannan abun, ya ce je ka alwala ka fara nafila za ka tuna. Wallahi yana alwala ya zai fara nafila, sai shaidan ya zo masa ya tuna masa inda aka ya ajiye abun. Shikenan kuma yana gama sallah ya je duk wurin gashi ne ya samu kayan shi. To ka duba. Yau a sallah ne muke tunanin da ya kai idan aka sallame sallah aka fita a tambaye ka imam yau wace sura da wace sura ya karanta na sallar magariba da isha da asuba, ce kai wallahi wallahi ba zan yi tuna ba. Kuma wallahi sai an samu cikin 100 da kyar za a samu kashi 10 zuwa 20 wanda za su ce maka sura kaza imam ya karanta, saboda zukatan namu gaba ɗaya baya sallar. Wani a lokacin shi ɗan sammakon tafiya aiki ne, Allah Allah yake imam ya sallama ya samu ya fita nan ya hau mota ya wuce, ko ba haka ba ne? Eh, ko yi shiru. Idan sallan isha ne shi ya dawo ya yi mangariba ya jira bare isha ya wuce gida, shi tunaninsa ya gaji, imam ai sauri in je in ci tuwon kwanta, kawai shi tunaninsa kenan. A tunanin Fatiha da za a karanta ya take, ya wani sako take ɗauke da shi, wannan ba damuwan shi ba ne. Suran da imam zai karanta sura ce wacce take girgiza zukata, take tunatar da kai da ni lahiranmu. Oh. Ko hal ataka hadithul ghashiya imam ya karanta, oho, sabbih isma rabbikal a'la, oho, gashi nan imam ya ce sabbih isma rabbikal a'la, ya kamata na ji in ce subhana rabbiyal a'la, ko amma babu, har ya gama suhufi Ibrahim wa Musa. Ni dai sai dai kawai Allahu akbar ruku, ni ma na bi na tafi. Wani ma yawa ma na riga liman tafiya. To kar ka bar shedan, wallahi shedan Allah subhanahu wata'ala ya ƙara yi mana kariya daga sharrinsa. Wallahi ba ƙaramin tafiya da mu yayi ba, ya tafi da al'umma da yawa. Muna zuwa sallah amma zuciyan baya sallah. Yayi nasara ai, ko ba haka ba? Wallahi ko yarinya kake so, iyayenka ne suka ce sai ka auri wance, kai kuma baka son ta, amma ka yi biyayya saboda me? Iyaye ko? Kai in ka je hira da ita, don Allah zuciyarka na wurinta? Wallahi ba wurinta. Kana yi ne dai, ka zo ne dai kawai kuna hira, in dariya kai dai dariyan dai kawai ka yi ne dai dole, ko ba haka ba? Amma zuciyarka dariyan babu. To kaga wannan soyayyar naka akwai matsala. To ai haka ai sallah, zuciyarmu ba ta sallar, tana can harkan kasuwa, tana can wani harka daban. To akwai alaman ayar tambaya akan wannan sallah. Allah ya sauke. Ya haramta maka jin daɗi da hasken sallan nan da zai mamaye maka jiki. Kaga malam, in ka fita masallaci, ka hau hanya kana tafiya, ka ganka da ƙwarjini a gaban arne. Amma yau kai kake bai ma arne wuri ya wuce. Amma a da kai ka sani, wallahi a da ka san kakanninmu da suka wuce, kai da iyayenmu da suka wuce, wallahi in suna wucewa arne da ya hange su sai dai canza hanya. Haka ne? Saboda sallan ne a gabansu. Su me ya dame su da duniyar? Wallahi ba abin da ya dame su da duniyar. Don haka sun zo sallah, hankalinsu na kan sallah, suna da khushu'i. Don haka suna da kwarjini, suna da menene kuma da Hausa ake faɗa? Oho, to ku kuka sani. Na hore ka da ainihi ka dawwama in dai a cikin sallah ne da khushu'i, saboda in ka kasance da khushu'i a cikin sallah za ta hana ka duk wani aikin alfasha. Kai za ka ji ka ka canza fa, wallahi za ka ji ka ka canza. Kai a ƙashin kanka sai ka ji rayuwanka ya canza. Allah ya datar da mu. Mu kasance masu kwaɗayi a kan tsaye da sallah. Me ake nufi da tsaye da sallah ne? Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani a wurare da dama, mu tsaye da sallah. Aqimu ya ce, ku tsaye da sallah. Me ake nufi ka tsaye da sallah? Yanzu an ce a tsaye da fila, wallahi ko a karkace aka sa shi, ko a miƙe, ko a sunkuye, an dai tsayar ko? Amma haka ya dace? Akwai ƙa'idan tsaye da fila ko ba ƙa'ida? Haka ake tsaye da shi kawai? Wallahi yana da ƙa'ida. In ba an bi ƙa'idan ba aka tsaye da shi, wallahi bai zai tsaya ba. To haka sallah. Me ake nufi da tsaye da sallah? Tun daga kabbaranmu na harama, kabbaran farko, kai karka je can. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yastaqbilu bi atrafi qadamaihi qibla. A tsayuwa shi kansa annabi yana cewa yana fuskantar da kan yatsunsa su fuskanci alƙibla. Kar ka zamo cikin waɗanda al-yawm nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Kar ka zamo ku yi husuma da yatsunka a ranar tashi alkiyama. Za su tambaye ka, ya Allah ka tambaye shi in ya zo yin sallah sai bankare mu ba mu fuskantar alƙibla. Kuma annabi ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Shi yasa in aka tsaye da sahu annabi yakan juya ya ce Alqab bil qab wal mankib bil mankib wala takhtalifu fatakhtalifa qulubukum wa suddul khalal. Da shauran maganganu da annabi yake kan menene muhallin shahid, barin ɗauko mana guda. Annabi ya ce alqab bil qab. Ina ne qab, jama'a? Ka karanta cikin qawaidi tukuna, ghusl yadaini ila al ka'bayn, alqab bil qab. Abinda annabi ya faɗa kenan. Annabi ya ce idon sawu da idon sawu. Attention ne ake nufi, balle ka ce idon sawun kafa ɗaya da na biyu su haɗu. Haka ake ana haɗa kafa? Eh, duk duniya ba inda ake sahun sallah ka haɗa kafafuwanka haka, watakila ba kwa gani na, ka haɗa su haka kif. Ana yi? Ba yi. Haka ne? Balle ka ce ai abin da annabi yake nufi idon sawun ɗaya kafanka ya haɗu da idon sawun ɗaya kafanka. Wallahi ba haka ba ne, ba wannan fatawan a duniya gaba ɗaya. Abinda annabi yake nufi kenan alqab bil qab, idon sawuna da idon sawunka. To in ba na miƙe kafana ba, kai ka miƙe naka, ina idon sawu zai haɗu? Ni na zo na tsaya na yi haka, kai ma ka yi haka, ina idon sawu zai haɗu? Wannan shine tsayuwar sallah? Fau fau fau, wallahi ba shi ba ne. Annabi shi kansa, ko kai liman ne, ana bukatan ka miƙar da ka bankaro su, ka juya su su fuskanci alƙibla. Wannan shine tsayuwar me? Shine tsayuwar sallah. In ka ce baka yadda ba, to ka je ka binciki hadisan da annabi yake ce a gyara sahu. Yana ce me? Alqab bil qab, idon sawu da idon sawu. Ka karanta a qawaidi, ghasl yadaini ilal me ka'bayn, shine alqab. Wannan shine sahu. Amma in ba lalura ce da kai ba, ka zo ka tsaya sahu haka, to akwai matsala. Tun daga tsayuwan sallan ka mala'iku za su sa maka mai zero, cancel, za su yi cancelling wannan tsayuwan, baka da lada akan wannan. Ko baka da lada. Don duk sallan da muka zo tsayawa, muka zo yin sa, mala'iku za su zo da abin rubutu su tsaya su ga ko za ka samu 10 over 10. Tun daga tsayuwa an fara cancelling. Ai jama'a, duk tun farko wallahi ka fara samun zero, ko a exam ne, a question number 1 ka fara faɗuwa, to akwai matsala. Ko ba haka ba? Wallahi ka sani. To ka tsaya ka yi daidai, an yi ticking. In kuma ka yi haka, an yi cancelling. To saura kabbara harama, gashi nan muna yin sa kala-kala, daban-daban, different types of takbir ihram. Raising of our hands for takbir ihram, we have different different types. Some, Allah Akbar. Oh, maybe so, Allah Akbar. Some, Allah. Ko ba haka ba? Wasu haka, Allah. Zagi za ka yi, daƙuwa ne, ibada ne. Wani Allah, wani kuma Allah. Ka je ka karanci yaya annabi ya ɗaga hannu, ko a fiƙihun malikiya, me mai adar ya gaya maka? Ya ce za ka ɗaga hannayenka yayin kabbaran harama daura da kunnuwanka, ko setin kunnuwanka, ko daura da kafaɗunka. Ko ba haka muka karanta ba? Amma kai ne fa da ka karanta wannan. It is there in our Akhdari. You learned it about 30 years ago for raising hands up during the first takbir in our salat. But we used to raise our hand anyhow. And we are expecting reward from Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi, never.
Wallahi bai zai yi ba. To daga hannaye, ka daga hannayenka daura da kafadunka, kana masu miƙe su, kana masu hada su kif, ba watsa su, ba sun koyar da su. Wani haka zai maka Allah, kamar wani kumurci ne kuke cewa maciji Allah. Ko abin dariya ne ba abin dariya. Hatta yau addu'a da ake cewa daga hannu, kaga wani ya daga hannu yana addu'a ya haka. What is this? What are you doing? So ka daga hannunka, Allahu Akbar, setin kunnuwanka, kuma a miƙe, kana salutin Allah ne. Da Allah, if you are a policeman, eh? Can you salute your oga like this? Somebody say, "Kai." Wallahi, you do like this. Oh, you are even shaking your hand for him to know that yes, you are obedient what? You are obedient officer. But for Allah, Allah. Abba, Malam. So you can do it three in one. The intention, raising hands up, the takbiratul ihram at the same time. Allahu Akbar. That's all. Or Allahu Akbar. Or Allahu Akbar. That's all. These are the three types. Your sight must be where you supposed to put your forehead for prostration. Not looking here and there, right and left, up and down. You are not praying, my brothers and sisters. Wannan ba sallah kake ba. Saboda haka, ku buɗe darussan koyon sallah a masallatayyanku. You have to organize a lesson or a daura, a training workshop for salah in your masajid. You have to do the same in your what? House for your family. Have you ever just spend or use even 5 minutes to teach your family how to pray? To teach your family the prayer of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam according to Sunnah. This is how the Rasulullah sallallahu alaihi wasallam did this, do this, and so on. Haka karantar da iyalanka ga yadda annabi yake, ga yadda zaman tahiya. Sometimes see, for a tahiya, the two fingers are working together like this, like this. Tahiya. Ko? Haka muke. If you reach to the last point of tahiya, you see people do like this, like trafficator. Before, even the sallama, some they will do like this, "Assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum." Why are you shaking your head? Why? Even in Qawaid, they say, "Wa tayamunu bi ra'sika qalilan inda salam." You should just turn your head small during the taslim. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Just turn to the right side and the left side. Nobody asks you to shake your head. Ba wanda ya ce maka girgiza kai. Assalamu alaikum. Assalamu aba. You'll wound yourself, wallahi. Nobody. There's no, even in fiqh, in Qawaid, they say you should turn your face to the right side for taslim. He didn't ask you to shake your head, not shaking. Am I right? You can challenge me, please. Challenge me. Is there any malam or any book of fiqh or hadith mention that If we are doing the salam, assalam, taslim at the end of our prayers, whether it is obligatory or non-obligatory prayers, we should do like this: Assalamu alaikum wa rahmatullah. We should shake our head up and down, right and left before we do the salam. Is there any verse of Quran or Hadith or any malam that mentioned it in his book, like Qawaidi, let us leave the Hadith, Qawaidi, Ahdari, Ashmawi, Izziya, Risala, Qurtubi, Ibn Ashir, Ibn Rushd, Atiyatul Muti, Mudawwana, and so on? Is there any? Can you prove? Can you prove yourself? We are doing it. Are we not doing it? Muna yi ko ba ma yi? Ana haka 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 ba yi? Ana yi. To in ka je Allah ya tambaye ka ya ce haka da kake mini a sallah me? Me za ka ce? Kaga mai taya ka hira a kabari, sallan ka kenan ko na zahar yana zuwa yana ma haka. Da Allah dole ka ce kai waye? Ah, ya ce ai ka manta lokacin da kake sallama kana ta haka, ai ni ne ayi sallan. Abin dariya ne ba abin dariya ba. Ko wani lokaci dole ne a nuna shi practical ka don mutane su gane kurakuran da muke yi. Ka dubi shehin malami dan shawi, littafi Akhta'ul Musallin, kurakuran masallata. So we should try to organize lectures, workshop, training, lessons for what? For Salah in our various masajid. So for we to learn about what? Salah. So we should try, please. We should do the same with our family. If you learn from your masjid, if you come back, just gather your own family. Teach them, show them. Huh? If you are coming to the mosque, if you are coming with your children, stand in between them, watch them. Go. From there, you'll just see them. You'll just maybe find some their errors, mistake. If you go back, you say, "Kai, I saw you when we are praying, or I just observe." Or you can push them front. So you do nafila. Stand at the back, watching them. They stand, how they stand in prayer. Standing. The Takbiratul Ihram, if you see one of them do like this, Allah Akbar. Say, "Ah, no, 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 no. No, it's not like that." Correct him. Since it's just 3, 4, 5 years, 7, 10 years. Are you doing it? So in ba ka yi, ka fara. In ba ka fara ba, Allah ya samu dace. Allah ba mu ikon gyarawa. Allah ya samu samu hasken sallah. Allah ya azuta mu da khushu'i. Allah muna roƙon duk lokacin da muka shiga masallaci, ya Allah ka samu watsar da duniyan nan wa ma fiha da abin da ke cikin ta duka. Duk wannan duniya mata'un ne qalil, mata'un ilahin, mu cire shi wallahi ka cire. Kuma kai ƙoƙari ka san ma'anan Qur'ani, ko da ma'ana kai tsaye kai tsaye ɗin nan, tarjama ka sani. Idan an ce alhamdulillahi rabbil alamin, ka san me aka ce? An ce ko dukkan godiya tabbata ga Allah. Wannan yakan ƙara maka khushu'i, yakan ƙara maka nutsuwa. If you know the meaning, eh? Ko just try to know the meaning of the Quran. So when the Imam is reciting, so you know the meaning. That is why most of the Imam, they used to recite short, short surah from Alam Tara to Nas. But now if we lock this our masjid door, say nobody will move out till you translate from Surah Al-Fatiha, jump to Alam Tara, Surah 105 to last Surah 1 4. That is Surah Nas. Oh, you cannot move till you translate all those surahs. I think even the Imam, even me that I'm talking to you, I will remain inside the masjid. As a Muslim, we should try to know the meaning. It will help you. It will help you. So may Allah help us. Have mercy on us. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.